Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Jabir radiyallahu anhuma, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma yake cewa manzo Allah ya ce: tasammau bismi, ku dinga ambatan ƴaƴanku da sunana, ku dinga sawa ƴaƴanku suna. In kana da ɗa na farko sa masa Muhammadu, na biyu ma sa masa Muhammadu, na uku ma sa masa Muhammadu, kai ta yi har abada, in ji manzo Allah. Ya zo daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga babansa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: li khamsatu asma'in. Manzo Allah ya ce ina da shahararrun suna guda biyar. Waɗannan su ne sunan da suka fi shahara, amma sunayen manzo Allah, kamar yadda al-Imam al-Jazuli ya rattaba cikin Dalailul Khairati, guda 200 da wani abu ne. Kuma wannan sunaye 200 din da wani abu, a yau in ka shiga raudar manzo Allah, kana shiga raudar manzo Allah daga kanka, daga babu salami ɗin nan, hannun daman ka zaka ga wannan sunaye 200 na Annabi Muhammadu din a cikin raudar manzo Allah yanzu suna nan. Amma waɗannan shahararrun guda biyar su suka shahara. Manzo Allah ya ce: ana Muhammadu, ni ne Muhammadu, wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa ana almahi, ni ne mahi. Me ma'anan mahi? Allazi yamhullahu biyal kufra, wanda da ni Allah yake share kafirci. Wa ana alhashiru, manzo Allah ya ce ni ne alhashiru. Me ma'anan alhashiru? Annabi ya ce allazi yuhsharun nasu ala qadami, wanda duk mutane ranar lahira a kafa na za su tsaya, kowa yana neman taimako na, sallallahu alaihi wasallam. Wa ana al-aqib, manzo Allah ya ce ni ne al-aqib, wanda ya zo ƙarshen annabawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun san Larabawa sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye suna nuna girman wanda ake kiransa da sunan, sai sa girman manzo Allah ya bayyana. Ibn Wahabin a cikin jami'insa daga Imamu Malik yake cewa sami'tu ahla Makkata yaquluna, ya ce na ji daga Imamu Malik, ya ce na ji mutanen Makka suna cewa ma min baitin fi hismu Muhammadin illa wa rizqu, ba wani gida da in dai akwai Muhammadu a gidan face sai Allah ya musu arziki. In dai akwai Muhammadu a gidan, mutanen Makka sun saba mashhuri a gurinsu, in dai gida da Muhammadu to sai Allah ya musu arziki. Wa anhu radiyallahu anhu, an ƙara samu daga Imamu Malik ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra ahadakum an yakuna fi baitihi Muhammadani wa salasa. Wai me zai cutar da ɗayan ku in ya zamana a gidansa akwai Muhammadani, har Muhammadu guda biyu, wa salasa, ko akwai Muhammadu guda uku? Akwai abin da aka cutu da shi? Babu. Al-Imam al-Qadi Iyad ya faɗa yake cewa daga Shuraih ibn Yunus yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina, Allah yana da wasu mala'iku masu yawo. Iyadatuhum, aikin wannan mala'ikun shine kullun aikin su a iyadatuhum kulla darin fiha Ahmad, kullun aikin su shine su shiga gidan da akwai Ahmadu wa Muhammadu da Muhammadu. Kawai in dai gida akwai Ahmadu da Muhammadu, wannan mala'ikun kawai kullun sai sun zo sun shigo. Allah ya yaka ne ikraman li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga riwayoyi wanda aka rawaito, kamar yadda al-Imam Dailami ya fitar cikin Firdaus nasa daga hadisin Sayyidina Anas bin Malik yake cewa yuqafu abdani bayna yaday Allah azza wa jalla, ranan kiyama za a zo da wasu mutane biyu, su biyu ranan kiyama in an kawo su gaban Allah, fa ya amuru bihi ma ila aljannati, Allah sai ce waɗannan bayi na guda biyu ku ɗauke su ku kai su aljanna. Fa yaqula ni, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, bimastahallana jannata, Allah da me muka cancanci Allah ka samu aljanna? Mu dai mun san ba mu yi wani aiki ba, walam na'mal amalan tujazina bihil janna, kuma mu a duniya ba mu yi wani aiki ba da zaka ce ga aikin da zaka samu aljanna, to me yasa ka samu aljanna? Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce abdaya, ya ku bayina guda biyu, udkhulal jannata, ku dai ku bari kawai ku shiga aljanna, kawai ku tafi abun ku, ku shiga. Fa inni alaitu ala nafsi, na wajabta wa kaina, na rantsi, la Allah yudkhi Allah yadkhulan nara man ismuhu Ahmad wala Muhammad, duk wanda sunansa Muhammadu ne ko Ahmad yau ba zai shiga wuta ba. Allah ya ce sai ku je ku shiga aljanna. Da haka Allah ya sa mu a ciki. Abu Nu'aym yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa wa izzati wa jalali, na rantsi da buwaya na da girma na, la u'azzibu ahadan tasamma bismika fin nari. Wallahi yau annabi duk wanda aka kira shi da sunanka Ahmadu ko Muhammadu, wallahi yau ba zan kona shi a wuta ba. Dan haka Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake faɗa, yana cewa aya awwalan lil awwalina Muhammadan, yana faɗan sunayen annabi, ya farkon farko, farko ma tana da farko ai, to annabi ne farkonta. Eh, aya awwalan lil awwalina, ya farkon waɗanda suke da farko, Muhammadu kai ne annabi Muhammadu, wa Ahmadu kai ne Ahmadu, Mahamudu kai ne Mahamudu, bikal hamdu yanbasit, Duk godiya in babu sunanka shirme ne. Da kai godiya take tabbata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana faɗa a cikin abin nan ko yadda muke ta karanta a cikin maulidi kullum: Muhammadun umdati, Muhammadun wazari, ana dufailihu wa bni musammahu. Haka yake faɗa shi Ibrahim. Eh, annabi ne dogaro na, annabi ne gata na, ana dufailihu, kai ni ma dan Muhammadu ne, wa bni musammahu, duk 'ya'yana Muhammadu ne gaba ɗayan su. In dai kaga 'ya'yana su ma gaba ɗayan su dukkan su Muhammadu ne. Da haka kai ba ka samu suna, yana da kyau kai ta sa Muhammadu.